Fitowa ya ɗauki riga ta shugabannin jam'iyya ko ta waɗansu masu muƙamai a cikin gwamnati, ya fito ya yi maganganu masu ratsa jiki. Wa'annan mutane wa'anda suke kallon baikensa a yanzu da ya wannan maganar, su ne yanzu suka samu bakin magana, suke ganin cewar abin da ya yi kuskure, abin da ya ba daidai ba ne, ya yi butulci. Babu wani mutum wanda yake yin siyasa da in dai har wannan abin butulci ne, to ɗaya bayan ɗaya babu wanda ba ka ɗauko ka ce ya yi butulci ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A haƙiƙanin gaskiya, mu a wajenmu abin da Dauda Adamu Kahutu Rarara ya faɗa a jam'iyyance kuma a siyasance, muna tare da shi kuma muna goyon bayansa kaso 75 cikin 100. Abin da ya sa ma ba za mu ce kashi 100 cikin 100 ba, saboda akwai waɗansu gurare da ya ɗan kuskurewa fahimta, musamman abin da ya danganci gudanarwa ta harkar gwamnati, musamman inda yake cewa wato ya kamata wato idan mai girma shugaban ƙasa zai naɗa ministoci, to ya cancanci a kirawo shi, ko da ba za a ba shi minista ba, ya kamata a kirawo shi a yi shawara da shi. To in akwai inda ya ɗan kuskure a nan, shi ma kuma mun san abin da ya ɗebe shi magana ce ta wato yana ganin irin gudunmawar da ya bayar a samun nasara ta jam'iyyar APC da kuma abin da ya danganci wato mai girma shugaban ƙasa, wato Alhaji Bola Ahmed Tinubu, da kuma samun nasara, gagarumar nasara da aka samu shi ma a nan jihar Kano. Wannan shi ne abin da ya kawo mu a taƙaice mu tattauna a kan shi kuma mu wayarwa da jama'a kai waɗanda ba su gane ba, musamman ma wasu wanda suke cikin jam'iyya ta APC.
Menene kake ganin mutane ba su fahimta ba game da shi wannan saƙo nasa?
Wato abin da muka gani ya ba mu mamaki, akwai mutane da muke ganin cewar kamar mutane ne masu daraja, wanda muka ji suna yin maganganu, suna rubuce-rubuce akan maganganun da ya faɗa. To amma babu wani mutum mai daraja wanda yake da shakku akan maganar da shi mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya faɗa, musamman idan ya duba, in aka duba da irin gudunmawa da ya bayar a tafiyar jam'iyyar APC, idan ma ka bar jam'iyyar PDP a baya da sauran jam'iyyu duka da ya yi. In ka ɗauki jam'iyyar APC kawai, irin gudunmawar da ya bayar da irin abubuwan da suka faru bayan a matsayinsa na mawaƙi, amma kusan ka ce ya tsallake, ya ma bar harkar waƙar, ya taho, kai ka rantse da Allah ka ce wani mutum ne shi mai muƙami ma a cikin jam'iyyar APC, wanda kamar ma ka iya cewa kamar shine shugaban jam'iyya, irin yadda ya ringa faɗi tashi, yadda ya ringa ƙoƙarin wayarwa da mutane kai wato kafin zaɓe, musamman wannan zaɓe da ya wakana a kwanan nan da aka kammala shi. Kowa ya san irin gudunmawar da ya bayar, kuma kowa ya san irin abubuwan da suka faru kafin zaɓen shugaban ƙasar da bayan zaɓen shugaban ƙasar da kafin zaɓen gwamnan jihar Kano. Kowa ya san irin gudunmawar da ya bayar. Saboda haka mu a wajenmu muna goyon bayan shi, kuma babu wani ɗan siyasa wato da 'yan takarda, 'yan boko wanda suke karanta siyasar a takarda da wanda suke yin ta a aikace, babu wani wanda zai, in dai zai faɗi zance na gaskiya, ba wani personal matsala ce wata ta ƙashin kai tsakaninka da shi mawaƙi ba, Dauda Adamu Kahutu Rarara, to kowa ya san maganar da ya faɗa gaskiya ce.
Wai cewa ake me yasa a baya bai fito yayi wannan maganganun ba sai yanzu?
Eh to ai ka san kowane lokaci gaba take, gaba ne yake zuwa. A yanzu an sha shi, wato an masa ba daidai ba a baya a wancan gwamnati, yanzu kuma an fara wannan sabuwar gwamnati. Saboda haka ba laifi ba ne yanzu idan ya zo ya faɗi laifin da aka yi masa a wancan a baya, yanzu kuma ya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Wannan shine dai kawai abin da muka fahimta, amma kowa ya san abin da ya faru kafin zaɓen shugaban ƙasa. Kowa ya san babu ba ɗan jam'iyyar PDP, babu ɗan jam'iyyar APC, babu wani ma wanda har ma wanda ba ma sa jam'iyya Kowa sai da kai ko waɗannan ƙananan ƙananan jam'iyyan, wannan jam'iyya irin su masu kayan marmari da ake cewa jam'iyyar NNPP da sauran jam'iyyu ƙanana ƙanana irin su, dukkaninsu babu wanda bai ji a jikin shi ba. Kuma kowa ya san an yi haka ne domin a kai ƙeyar mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ƙas. Wannan kowa ya san wannan abin.
Amma misali, ina ne kake ganin cewa shi wannan mawaƙi ya kuskure a nasa bayanan?
Ai shi ne ai na faɗa a baya na ce inda ya kuskure bai fi kaso 25 cikin 100 ba, ta inda ya wato ya kuskure yadda gwamnati take tafiya. Domin babu yadda za yana kallon irin gudunmawar da ya bayar ne, shi wannan ma yana kallon gudunmawar da ya ba wa tafiyar ne, da shi irin haɗarurrukan da aka wato fuffuto. Saboda haka sai yake ganin cewar inda ya kuskure ne, sai yake ganin cewar ya cancanci ya kai matsayin da za a iya zuwa a zauna da shi ma a yi shawara da shi. Idan za a ba da minista a Bauchi, sai an zauna da shi an yi shawara da shi. In za a ba da minista a Katsina, sai an zauna da shi an yi shawara da shi. In za a ba da MD a wata ma'aikata ko a wani guri, ko za a ba da waɗansu mukamai na gwamnati, akwai buƙatar a yi shawara da shi. Kuma duk wannan abin da ya ɗebe shi ba wani abu ba ne, abin da ya ɗebe shi wato yana kallon irin gudunmawa da ya bayar gagaruma wanda ta shallake matsayinsa ma na mawaƙi kawai. Dan ya fito ya sai da ran shi, ba shi kaɗai ba da sauran 'yan jam'iyya da masu da magoya baya.
Me za ka faɗa wa su waɗanda suke ganin baiken shi wannan mawaƙi, musamman wanda 'ya'yan jam'iyyar ku ne ta APC?
To, wanda suke cikin jam'iyyar APC gaskiya wato sai dai mu ce su ba su fahimce shi daidai ba ne. Domin wanda suke cikin jam'iyyar APC mafi yawan su suna ganin kamar ya attacking ɗin tsohon shugaban ƙasa ne, Janar Muhammadu Buhari. Kuma ba haka ba ne, ba laifi ba ne idan mutum an ɓata mishi ba daidai ba, waƙa aka ɗauke shi, wataƙila ka ce an biya shi. To amma da aka biya shi, ya tsallake matakinsa na mawaƙi kawai, sai da ya fito ya aiki da bakin shi. Kowa ya san irin abubuwan da ya ringa faɗa kafin zaɓe. Mu a nan jihar Kano babu abin da bai faɗa ba akan cewar duk matsayinka ma a gwamnati, duk matsayinka a gwamnati, to kawai mutuncinka akwatinka, mutuncinka shine ka ci akwatinka. Ko da baka ci mazaɓarka ba, to mafi ƙanƙantar abin da za ka yi shine ka ci akwatinka.
Duk wanda kaga ya shiga cikin harkar mukamai bana, to ka tabbatar da zuwa shi na akwati yayi kyau. In kuma ba haka ba, wallahi sun mata za gani a ƙwaryarka.
Wannan bayanai da ya yi ya taimaka wa 'yan jam'iyya magoya baya, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da sauran wato masu zaɓe. Irin inda ya fito ya yi waƙoƙi ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Waƙoƙin da yake yi da irin yadda ya fito ba wai iyakacin sa na mawaƙin jam'iyya ba. A'a, fitowa ya ɗauki riga ta shugabannin jam'iyya ko ta waɗansu masu muƙamai a cikin gwamnati, ya fito ya yi maganganu masu ratsa jiki. Wa'annan mutane wa'anda suke kallon baikensa a yanzu da ya wannan maganar, su ne yanzu suka samu bakin magana, suke ganin cewar abin da ya yi kuskure, abin da ya ba daidai ba ne, ya yi butulci. Kuma ni sai nake ganin butulci, in ma butulcin ne, to wannan a siyasance babu wani shugaba da bai yi wa, babu wani mutum wanda yake yin siyasa da in dai har wannan abin butulci ne, to ɗaya bayan ɗaya babu wanda ba ka ɗauko ka ce ya yi butulci ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Sannan kuma irin haɗarorin, wato mutane abin da ba su gane ba, mu da muke harkar siyasa, babu abin da yake wato mai ciwo irin ka taimaki mutum, wani ya fito ya taimake ka da ƙarfin jikin shi, wani da basirarsa, wani da bakin shi, wani da ilimin shi, wani da aljihun shi, wani duk ya haɗa gaba ɗaya. Amma mafi yawan abin da muke samu shine daga mutum ya samu wannan dama, shikenan sai kaga ya manta da kai. Ko kwanan nan mun ji daga jam'iyyar nan, wannan ƙaramar jam'iyya ta jam'iyyar NNPP, ko kwanan nan mun ji abin da ya faru, kwanan nan mun ji abin da ya faru, wanda muke ganin cewar wato mutane ne jigogi ne a tafiyar, amma ko su sai da suka fito suke cewa akwai waɗansu jagorori a tafiyar a baya kafin a yi zaɓe, kullum a cikin buga musu waya suke.
Amma bayan da aka ci zaɓe, in sun buga musu waya ma ba sa ɗauka. Wannan abin yana da ciwo ga duk wanda yake tsayawa ya irin wannan abin iya ransa. Abu ne mara daɗi idan ka taimaki mutum ya nuna cewar ma ba taimakonsa kai ba, ko waɗansu wanda suna can suna kwance ranar zaɓe suna ganin cewar ai ko da su ko babu su akwai wanda dole sai sun yi na ƙasa. Tunda su na ƙasan mafi yawa sun fi da zuci, sun fi da gaske. Su wanda suke kallon suna da kusanci da mafi yawan 'yan takarkaru. Ba wai ina maka magana shugaban ƙasa ba ne kawai ko gwamna, dukkanin kujeru da ake fitowa a yi takara a kansu, da yawa mutanen 'yan siyasa ba sa rasa irin waɗannan mutanen wanda ake kira masu riga da stati. Kuma ba laifi ba ne idan mutum a ɓata mishi a jam'iyya ɗaya don wata gwamnati da ta shuɗe ta ɓata maka, yanzu ka samu dama kuma ga gashi kana ganin ka bada gudunmawa, kuma an fara wannan sabuwar gwamnatin, idan ka fito ka nuna ɓacin ranka, ka nuna damuwarka, kuma sannan ka tauna tsakuwa, wannan ba laifi ba ne. Saboda haka duk wani wanda zai fito daga jam'iyyar APC ya nuna cewa yana ganin cewar abin da shi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi, ko kuma wanda yake cikin jam'iyyar PDP, ko wanda yake wata jam'iyya wanda dama yake kallon cewar yana neman hanyar da zai bi domin ya ci mutuncin wannan bawan Allah, to dama dama yake jira. Me damar? Ita ce dama a baya kafin zaɓe ya yi maganganu akan jam'iyyar APC kawai. A zaɓi Alhaji Bola Ahmed Tinubu a shugaban ƙasa a jihar Kano, a zaɓi Malam Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo. Wannan kowa ya san abin da ya ringa faɗe kenan. To amma babu gaɓar da za su iya wato ƙaddamar masa ko su hau kan shi, sai da aka samu wannan gaɓar sannan suka samu abin da suke so. Shine kowa kuma ya fito yake ta maganganu. Wani zaka sha mamaki, waɗansu mutane masu ilimi, waɗansu kana ganin su masu daraja, masu kima, amma kaga sun fito suna ta rubuce-rubuce, suna ta maganganu. To wannan mu a jam'iyyance muna tare da wannan magana da Dauda Adamu Kahutu Rarara ya faɗa 75 cikin 100 ni a ɓangare na, domin a gurin waɗansu ma 100% muna tare da shi. Wannan abun da ya faɗa ba wai magana ce ta cin mutunci ba, ba magana ce ta zagi ba, ba magana ce ta ya faɗa abin da yake cikin zuciyarsa. Kuma siyasa ake, demokaradiyya ake yi, ba laifi ba ne don ya fito ya bayyana abin da yake cikin zuciyarsa, tunda ba zagi ba, ba cin mutuncin tsohon shugaban ƙasa ya ba, a'a ya faɗa ne domin mutane su sani wa'anda suke magoya bayan shi, domin su san halin da ake ciki da aka fito a wancan tafiyar, sannan kuma a wannan gashi shi ma halin da ake ciki. Wannan shine kawai abin da yake da akwai.